Na ga ta kaina. Babi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin salati Nasir ya doka cikin fitar hayyaci. Bai ma iya ƙarasa karantawa ba ya fita a guje ya nufi ɗakin Hajara. Takarda riƙe a hannunsa yana, "Umma, shikenan kin kashe ni. Umma, Na'ima ta gudu ta bar ni, ta tafi da yarana saboda azabar da kike gana mata. Umma, kalli takardar nan kiga mai tace. Umma, Na'ima ta shiga duniya da 'ya'yana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajara duk da bata yi karatu ba, karɓar takardar ta yi ta miƙe zaune. Dan dama a kwance take. "Mai kace? Ƙara maimaita min na ji. Kace Na'ima ta gudu da yara?" Umma, Na'ima ta gudu da Zahira da Nadiya da Minal da Humaira. Umma ta ce ta gaji da azabar da kike gana mata. Umma, mai na miki kika tarwatsa min rayuwa? Me na miki kika raba ni da farin ciki na? Umma, Na'ima fa bata da kowa sai ni. Umma, mai yasa kike min haka? Idan wani abu mahaifina ya miki, kike son ki ɗau fansar hakan a kaina, ki gaya min na nemi yafiyarki. Umma, uwa da tausayi aka santa. Umma, uwa bata cutar da ɗan da ta haifa. Umma, ban miki komai ba, kina ta cutar da ni. Ina miki biyayya daidai gwargwado. Na'ima tana miki, ban san me yasa kika dage sai kin raba mu ba. Gashi dai ta tafi min da yara har su huɗu. Rufe min baki shashasha lusari. Kai yanzu akan mace kake kuka? Ka ɗaga wa kanka hankali haka? Kai yanzu saboda Ima ta rabu da kai kake wannan surutan? Anya Nasir, haka yarinyar nan ta barka kuwa? Na'ima kaɗai ce mace a duniya? Ko sai ka ce ma dan ta rabu da kai rayuwarka tsayawa za ta yi? Kar ka manta fa, kana da kuɗi, kana da damar da zaka auri duk kalar macen da kake so, ta kuma haifa maka maza. Ni kuma mai matsayina a wajensa kenan da kike cewa zai auri wacce ransa ke so? Hindatu ta ce tana jifan Hajara da harara. Ga Hindatu nan, da me Na'ima ta fita Nasiru? Ya kake abu kamar ba ni na haife ka ba? Nasir kallon Hajara kawai yake, hawaye na zubo masa. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Juyawa yayi a hankali ya fice daga ɗakin yana dafa bango. Dan sosai yake jin jiri na neman kayar da shi. Yana fita Hajara ta hau rawar murya, rabonta da ta ji ta a farin ciki haka har ta manta. Gaskiya tafiyar Na'ima da yaran ya bala'in faranta mata. Take ta fara addu'a Allah ya sa Na'ima ta lula duniya ta ma haɗu da ajalinta ita da yaran. Don ba ta son Nasir ma ya kalli wani abu da zai tuna masa Na'ima. Falon ta fito tana washe baki, ganin bata ga Nasir a falon ba yasa ta zauna a kujerar falon tana zai gama koke-kokensa ya gama ne. Zamanta da 'yan mintuna Nasir ya fito daga ɗakin, idonsa ya kaɗa yayi jawur, hannunsa riƙe da makullin mota yayi hanyar waje. Ina zaka je? Ko kallonta bai yi ba ya fice waje. Gidan Maman Manir ya ƙara komawa da takardar a hannunsa, dan gani yake ƙila tana da masaniyar inda Na'ima ta je. Yana ƙoƙarin sallama Maman Manir ta fito cikin tashin hankali. Ya miƙa mata takarda yana, "Don Allah Maman Manir, idan kin san wajen wanda Na'ima ta je a Kaduna ki gaya min. Na san ba za ta ƙi gaya miki ba. Sai ɓoye min, don darajar Allah ki gaya min idan kin san inda za ta a Kaduna, ki taimaka min saboda ƙananan yaran da ta tafi da su. Na'ima kanta bata gama mallakar hankalinta ba. Ba kuma ta da kowa, babu kuma wanda ta sani. Kar ki ɓoye min don Allah, idan kin sani ki gaya min." Sosai ya kashe wa Maman Manir jiki. Bare ta ga yana ta hawaye. Ta yi wa Na'ima alƙawarin ba za ta gaya wa kowa ba, amma a yanzu anya za ta iya cika alƙawarin da ta ɗaukar mata bayan ta ga halin da Nasir yake ciki? Don Allah ki gaya min Maman Manir, kar ta faɗa hannun mugayen mutane. Nasir, a gaskiya mahaifiyarka ta takura wa Na'ima. Mahaifiyarka tana cin zalunta saboda tana ganin bata da kowa. Mai Na'ima ta mata haka da ta tsane ta? Ni dai ban san inda Na'ima ta je ba. Ta dai ce min za ta gudu, amma ban san da gaske ta gudun ba sai yanzu da ka zo kana tambaya ta. Amma a gaskiya ban san inda ta je ba, da na sani zan gaya maka. Maman Manir ta ce tare da kau da kanta da ta tuna girman alƙawarin da ta ɗaukar wa Na'ima. Nasir cije leɓensa ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba ya tafi. Motarsa ya buɗe ya shiga ya zauna, ya rufe ido yana tunanin ta inda zai fara neman Na'ima. Wa ta sani a Kaduna da za ta tafi? Wajen wa za ta je? Mai yasa Na'ima za ta masa haka ta gudar masa da 'ya'ya? Shi a karan kansa akwai abin da yake tsara musu. Gaya mata ne kawai bai yi ba, don su ƙara shiryawa su gudu zuwa wani garin. Dan lokacin kafin su ga ko Umma za ta haƙura ta ƙyale su.
Amma sai gashi Na'ima ta gudu da 'ya'yansa. Tashin hankalinsa bai wuce ina zata je ba, wajen wa kuma zata sauka. Bai san har Na'ima ta yi wayon yin wannan tunanin ba. Na'ima da ya sani tana da tsoro, mai yasa zata masa haka? Yanzu idan sun isa Kaduna ina za su kwana ita da yaran? Tunani iri-iri haka ya rinƙa yi, ƙirjinsa na masa nauyi. Take zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Sai su Lukman ne suka gane ba shi da lafiya, suka kira likita a ƙasan layinsu. Ya zo ya duba Nasir, ya mishi allura, ya sha magani. Da ƙyar ya koma cikin gida, inda yana hawa sama ya ga Umma ta ci kwalliya ita da Hindatu. Fuskar su kamar gonar auduga, sai cin kaza suke. Bai kalle su ba ya shiga ɗaki, a ranar ko rintsawa bai yi ba. Washe gari da sassafe ya ɗau hanyar Kaduna. A taƙaice sai da ya kwana 3 a Kaduna yana bulayi, duk da bai san takamaiman inda zai ga su Na'ima ba. A cikin kwana 3 ya zama kamar mahaukaci, don ko wanka baya yi balle ya samu cikakken bacci. A ranar da ya kwana 5 a Kaduna yana yawon neman su Na'ima tasha-tasha, unguwa-unguwa, ya yanke zuwa garin su Na'ima. Don haka kawai ya ji kuma zuciyarsa ta karkata a can. Na'ima, duk da sauye-sauyen da aka samu a garin na ci gaba, hakan bai hana ni gane unguwarmu ba. Rabona da garin tun rasuwar mahaifina da mahaifiyata. Kaina tsaye gidan mai unguwa na nufa da su Zahira da har kuka suka rinƙa min da sunan sun gaji. Sosai na rinƙa addu'a a raina akan Allah ya sa kar mai unguwa ya canza min, sabida yana ganin iyayena sun rasu. Ga mamaki na, muna isa ya gane ni, suka kuma mana tarba mai kyau, inda na ji wani irin kwanciyar hankali da natsuwa, wanda rabona ma da na ji haka zan iya cewa tun kafin na auri Nasir. Sai da muka huta, da daddare ya aika a kira ni, inda ya hau tambaya ta mahaifin su Zahira da fatan lafiya ya ganni da yara. Kuka na fashe da shi, na tsinci kaina da ƙaryar Nasir saki na yayi. Sosai ya nuna min bai ji daɗin abin da ya faru ba. Ya min nasiha akan na rungumi ƙaddara, za su riƙe ni tunda ba ni da kowa, sun kuma yi zaman mutunci da mahaifina. Amma fa sai na mayar da su Zahira, don ba zai iya riƙe su ba. Bai ma kamata na taho da yaran gaba ɗaya ba. A nan hankalina ya tashi da na ji abin da ya ce. Kuka na fara yi masa, ina so na gaya masa gaskiya abin da ke faruwa. Bakina ya min nauyi kamar an ɗinke. Ina ji ina gani ya ce na tashi na tafi, idan an kwana 2 zai saka a cikin yaransa wani ya raka ni na mayar masa da 'ya'yansa shi Nasir ɗin. Sosai hankalina ya tashi, na hau nazarin abin yi, inda a ƙarshe na yanke kafin ya ƙara min magana gwara na gaya masa gaskiya, ko da zai iya taimaka min, tunda na ga gidanmu na nan a kulle, don har maganar gidan ya min akan mallakina ne, gwara na gyara na zauna a ciki ni da yarana. Ɗan canjin hannuna na rinƙa juyawa. Ranar da muka cika kwana 5 a garin, washe gari na karɓi makullin gidan, na ce zan je na ɗan gyara. Na tafi da yarana gaba ɗaya. Shiga ta gidan ya hau faɗo min da irin rayuwar da na yi da. Iyayena cikin so da ƙauna da kwanciyar hankali. Haka kawai na samu waje na zauna na hau ba wa 'ya'yana labarin iyayena. Da yayana da ya tafi soja har yau ban ji labarinsa ba, da irin son da suke min. Ina ba su labari ina kuka. Inda mahaifina yake yawan zama nake nuna musu. Ina murmushi kamar an ce na juya na kalli bakin ƙofa. Na ga Nasir a tsaye ya zubo min ido yana kallo na. Ba don na san Nasir ba, da na ce mahaukaci ne a tsaye a bakin ƙofa. Cikin faɗuwar gaba na ɗauke kaina, ban ji daɗin yadda Maman Manir ta karya alƙawarin da ta ɗaukar min ba. Ba yanzu na so Nasir ya gan mu ba, na so sai mun daɗe na samu hutu kafin ya gan mu. Ƙasan raina kuma tausayinsa ne ya cike min zuciya. Amma kuwa saman fuskata haɗa rai na yi, don ba zan taɓa bin sa ba. Na fi ji na cikin kwanciyar hankali tunda na baro garin Kano. Jiki ba ƙwari ya ɗaga Minal ya ɗan matsar da Zahira da Nadiya. Suka ƙanƙame shi suna ihun murnar ganinsa. Ina jin sa suka ƙaraso gefena, ya sauke Minal ya saka hannu ya ɗauki Humaira da na kwantar da ita a gefena, ya sauke wani irin ajiyar zuciya. Har lokacin ban yarda na kalle shi ba, duk da yana ta lalubar ƙwayar idona don mu haɗa ido, daga ni har shi ba wanda ya yi magana. Ni kuwa sosai na kai zuciyata nesa wajen ganin na danne hawayen tausayinsa da ke neman fitowa ta ƙarfi da yaji. Ko in ce tausayin mu gaba ɗaya. Shi kuwa ganin na ƙi kallonsa ya ce, "Taimaka min da ruwa in sha, Na'ima." Miƙewa na yi na yi hanyar waje don babu komai a gidan.
Cikin gidan mai anguwa na shiga, na ɗebo masa ruwa a kwanon sha. Na rufe na kawo masa na ijiye a gabansa. Ɗauka yayi ya kafa baki sai da ya shanye tas ya ijiye. A nan na saci kallonsa, na ga yanda yayi wujiga-wujiga, leɓɓansa duk ya bushe. Na'ima, mai yasa kika min haka? A ganina bai kamata ki ɗau matakin guduwa da yaran ba. Da kin faɗa min, da na san abin da ya kamata na yi. Sabida ki wahalar da ni kika ce min Kaduna kika tafi. Sai da na yi kwana 4 a can kafin tunanin zuwa nan ya zo min. Haba Na'ima, mai na yi miki da na cancanci ki zaɓi rabuwa da ni? Cikin haɗa rai, don ya san da gaske nake bana son komawa gidansa. Maraicaewar da yake ba shi zai sa na bi shi da yarana ba. Idan na gaya maka Nasir, haƙuri zaka bani, ka ce mu ci gaba da addu'a. Kullum kalmar kenan, alhalin sababbin abubuwa Umma ke ƙara bijiro min da shi. Kana kallon irin dukan da take wa Zahira, duk sabida tsabar tsanar da ta min. Ta rinƙa jifanta da mugayen kalamai, wai ba za ta yi albarka ba, 'yar iska za ta zama. Kuka na fashe da shi don kalmomin nan da ta jefi Zahira da shi ya bala'in yi min ciwo. Na ci gaba da magana ina iya wannan bai ishe ta ba, ta ɗauke min Nadiya tsabar baƙin cikin an ganta. Nasir, ta fito tana kururuwa tana watsawa kanta ƙasa. Nasir, da ƙiyayyarta za ta tsaya iya kaina, wallahi zan jure. Amma yanzu ta fara taɓa min yara, ba zan jure ba. Nasir, ba tare aka halicce ni da kai ba, zaka iya rabuwa da ni, ka ci gaba da rayuwarka. Kana da daman da zaka auri mata huɗu ka shimfiɗa irin rayuwar da kake so da su. A ganina idan kana ƙaunata zaka so samun kwanciyar hankalina kuma rayuwa cikin farin ciki. Ina ƙaunar ka har a raina. Amma idan akwai cutarwa gwara mu haƙura, ka sawwaƙe min. Ikon Allah ya sa ka ganni a zaune a yanzu har nake magana. A cikin Minal ba irin azabar da Umma bata gana min ba. Ta windo na duro da nake naƙudarta sabida kar ta kashe ni. Bana jin addu'a zai iya sako da Umma ta ƙaunace ni. Allah na tuba, Umma sosai nake ganin tsanata a idonta. Don haka Nasir, na haɗa ka da girman Allah ka sawwaƙe min albarkacin yaran nan. Ka gyara min gidan nan da iyayena suka bar min, na rayu da 'ya'yana cikin kwanciyar hankali. Idan ma ba za ka iya bani jari ba, ni zan nemi aikin da zan ciyar da su. Nasir, don Allah ka sawwaƙe min, na gaji wallahi, na gaji. Na ƙarashe ina fashewa da kukan da nake jin yin shi ne kawai zai saka na ji zuciyata ta rage nauyi da zafi. Idan har zan tuna wani zaluncin da Umma ta min, sai ƙirjina ya yi nauyi. Haka zan ta kuka har sai na ji sanyi a zuciyata. Nasir kuwa bai iya min magana ba, in banda idonsa da ya kaɗa ya yi ja. Jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu. Ni na san sabida gaban 'ya'yansa yake, shi yasa yake ta mayar da hawayen da ya cika masa ido. Zahira kuwa da Nadiya duk da ƙarancin shekarunsu haka suka hau kuka suma. Nasir kuwa kamar maganganuna bulala suka masa a jiki. A haka ya zauna jiki duk ba ƙwari. Na san dan muna gaban yara ne da ya janyo ni ya rungume ni ya rarrashe ni. Sai da na ci kukana na ƙoshi na miƙe tare da ɗaukar Humaira. Ban kalle shi ba na ce wa su Zahira su zo mu koma gidan mai unguwa. Don ko tabarma babu a gidan namu. Ban san waɗanda suka kwashe ba. Nasir bai mana magana ba har muka fice. Muna zuwa na ba wa Zahira tabarma da ruwa a buta akan ta kai masa yayi sallar magariba. A hanyar kai masa ruwa da tabarmar, mai unguwa ya ganta ya hau tambayar ta inda za ta je. Ita kuwa ta ce masa abbanta za ta kaiwa. Take mai anguwa ya hau washe baki cikin farin cikin zuwan Nasir. Yana idar da sallah ya shigo har ɗakin da aka ba mu muka zauna da 'ya'yana. Ya ɗaga labulen yana, ashe baban su yaran nan ya biyo sahu. Kai masha Allahu, na ji daɗin zuwan da yayi. Allah ya daidaita ku. Dama kullum sai na yi addu'a akan Allah ya sa ya mayar da ke ɗakin ki, don shine rufin asirinki. An riga an haifi yara har huɗu, ai sai kuma a yi ta zaman haƙuri. Allah ya ƙara kauda fitina. Zan masa magana shi ma, bari na saka a kira min shi. Nauyin mai anguwa da yanda ya nuna farin cikin zuwan Nasir ya sa na kasa koda magana har ya fice daga gidan. Sosai na ji da gasken ba zan koma gidan Nasir ba. Shi yasa na bi da shi ta ruwan sanyi don ya bani takardata. Amma idan ya ƙi kuwa, ya zama dole na fito na gaya wa mai anguwa halin da nake ciki da mahaifiyarsa. Na san shi ma idan ya ji ba zai so na koma ba, tunda neman rayuwata da na 'ya'yana mahaifiyarsa take. Ana idar da sallar isha'i mai anguwa ya aiko a kira ni. Ina zuwa ya ce na kira masa Nasir. Ba yanda zan yi.
Haka na juya na nufi cikin gidanmu don na gaya masa. Rufin asirin shi shine ya sawwaƙe min cikin ruwan sanyi, saboda bana son na rinƙa fallasa sirrin mahaifiyarsa. Ga mamaki na, ina isa Nasir na zaune a inda muka bar shi, ga tabarma da ruwan da Zahira ta kai mai a gefe. Ta masu sauraro.